Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu mai albarka, wato filin shirin Nahiyar Mu a Mako. Shirin Nahiyar Mu a Mako, kamar inda mai kallon mu yake tattare da mu a kowane lokaci, shiri ne wanda yake waiwayawa ya lalubo duk waɗansu siyasa da ya jibinci nahiyar Afirka, wanda a makon da ya wuce, kamar mako 2, mun tsallaka wato Najeriya, mun fara zakulo irin dambarwa da badakala da ake yi a cikin siyasar Najeriya, wanda a wancan lokacin mun kasance tare da manya-manyan gwarazanmu, wato Comrade Nura Idraki tare da Comrade Ibrahim IBB, wanda a wannan lokacin mun fara taɓo waɗansu ɓangarori masu matuƙar mahimmanci, wanda gaɓoɓi ne wanda suke da buƙatan a zauna a yi fashin baƙi, a yi dambarwa, kuma mu ga wata irin waina za a toya. Wanda a makon da ya gabata, kamar inda mai sauraro ya ga irin wainar da aka toya a wannan fili, insha Allah yanzu ma za mu ci gaba da ɗorawa a inda muka tsaya domin mu ji mene a shirin namu ya ƙunsa a wannan mako. Sannan kar mu mance, tare da haka akwai kuma wa'insu za mu ƙara tsallakawa cikin ɓangaren jam'iyya na adawa, wato jam'iyyar da ta tara barkono da tattasai da attarugu, kuma ana so a sha miyan shuwaka. Shin miyan zai shawu ko ɓarar da miyan za a yi? Shi ma za mu so mu ji irin abin da za a kasance a wannan. Sannan kuma za mu tsallaka ita ma jam'iyya mai ci, kasancewan akwai a ƙadangare bakin tulu, wanda shi ya shi a kashe shi a kar tulu kuma a bar shi ya ɓata ruwa. To shi ma za mu ji shi ma wani irin rawa ake so ya taka, kuma shin zai kai ga nasara? To ku biyo mu a cikin wannan shiri namu. Kafin nan mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, mu amshi wannan saƙon. To madalla, da fatan masu kallon mu sun warwashe idanunsu. To yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Malam, ko in ce Comrade Ibrahim, barka da warhaka.
Barkanka dai.
Tare da Comrade Nura Idraki, barka.
Assalamu alaikum.
To kamar inda makon da ya gabata mun fara taɓo ɓangarori wanda har an nemi a ba hammata iska, wanda yau ma to duk da yake za mu ɗan so mu karkare sai kuma mu tsallaka mu ƙara lalubo in su abubuwan da su ma suna da muhimmanci da ya kamata mu tattauna a kansu. Yanzu bari in fara akan Malam Nura, ko in ce Comrade Nura. Comrade Nura, a makon da ya gabata mun fara magana akan tsalle da ake yi ga 'yan siyasa su tsallaka daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, wanda idan ba mu mance ba, Comrade Ibrahim IBB ya yi magana ya ce wannan babu manufa, kawai suna yi ne don maslahan kansu tare da biyan bukatunsu. To shin ka amince da irin waɗannan abubuwa nasu, koko kana da wani abu da za ka ɗora kafin mu je ga nukta ta gaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Summa salatu alal maksus sayyidina wa habibana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masu saurare, masu bibiyan mu a wannan shiri, na yi muku sallama irin ta addinin Musulunci tare da barka da sallah. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan da aka gabatar a wannan shagulgulan sallah na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, ya ba wa ƙasashen musulmai zaman lafiya da ɗaukaka arziki. Kamar yadda ɗan uwa Mansur ya gabatar da tambaya, ɗan uwa Comrade Ibrahim IBB ya ƙalubalanci jam'iyyun da suke, mutanen da suke misali kamar canja jam'iyyu zuwa wata jam'iyya, kamar muna magana akan nahiyar mu ta Najeriya, kamar irin su mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da su Saraki da sauransu, wayanda suka bar jam'iyyar APC suka canja. Eto, a gaskiyance, a duban cewa wani ya bar wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya a matsayin wannan suna yi ne don karan kansu, idan ɗungurungun kace kowa haka yake, to a gaskiyance a fanni fagen demokaradiyya a cikin siyasa, wannan gaskiya babban kuskure ne.
Amma za a iya kallon shi tunda akwai a siyasa akwai propaganda. Za a iya yada hakan ne saboda menene propaganda? Shi ma yana daga cikin ilimi na siyasa. Sannan kuma idan kuma mutum ya yi ne ɗungurungun shi iya fahimtarsa a matsayin duk wanda ya koma wata jam'iyya ya ne bisa manufa, to shi kuma wannan za a iya kallon cewa iya fahimtarsa ce, amma menene ba tare da ya yi nazari na siyasa ba.
Na'am.
Dalili kuwa shine ita siyasa a cikinta akwai demokaradiyya, wanda siyasa demokaradiyya ce take mai jan ragamar harkokin siyasa.
Na'am.
Shine menene yanci da mutum yana ganin ya yi abin da shi yake ganin ya zai fushe shi ba tare da kuma an tursasa mishi ba.
Na'am. To amma idan muka koma ta wani janibi, tambaya ne ai zan yi.
Ban ƙarasa ba.
Idan muka koma ta wani janibi, a shi 'yanci mutum kamar inda ka ce zai yi abin da yake ganin shi ne zai zama maslaha a tare da shi ko kuma zai zama mafita a tare da shi.
Ban ai na'am na'am.
To shi kuma kamar inda da yawa idan muka dubi wani ɓangare na 'yan siyasa, za mu ga ɗan siyasa zai sadaukar da kanshi ne don al'umma ko da abin nan zai zama bai daidai da maslahansa ba.
Alhamdulillah, wannan magana ɗungurun magana ka haka ce, gaskiya ne.
Na'am.
Siyasa ita ce harkar hidimta wa al'umma domin ba wai don mun hidimta wa kai ba.
Na'am. Na'am.
Wannan malaman ma siyasa sun tabbatar da wannan ma'anar haka take.
Mm.
Da yawan malaman siyasa har na ma addinin musulunci wanda ba musulmi ba sun tabbatar da wannan ma'anar siyasa haka ce.
Na'am.
To amma menene a cikin siyasa kama kakkamanta akwai demokaradiyya. Ita kuma demokaradiyya ba laifi ba ne ba. Yau a jam'iyyar APC a Najeriya, kaga tafi da shugabancin jam'iyyar APC ya sauka daga manufar da APC ta faɗa a baya.
Mm.
Kana da 'yanci ka fita ka koma kowace jam'iyya ne. Wannan ba gaskiya ba kuskure ba ne ba a wannan. Amma menene babban kuskure? Babban kuskure shine tabbatar da manufa.
To yanzu kafin mu zo ka wannan abin, yanzu muna so mu ji ainihin dalilin da ya sa wa'innan bayin Allah kamar inda ka kawo su, a Dr.
Na'am.
Rabi'u Musa Kwankwaso da Saraki da su sauran waɗanda suka fita suka canza sheƙa, muna so mu ji shin menene dalilin da ya sa suka canza sheƙan.
Na'am.
Amma kafin ka amsa wannan tambayan zan koma kan Comrade IBB domin shi ma in ji me zai ce. A Comrade Ibrahim IBB, ka ji abin da Comrade Nura ya faɗi akan shi kuma irin nashi ra'ayin game da yadda yake ganin cewa a sanja sheƙa ba wai yana nufin yaudara ba ne ko kuma maslaha ne irin nasu na 'yan siyasa. To amma kuma ni ina ga a tunaninka baka ganin sun sanja sheƙa ne bisa waɗansu ƙalubale da suke fuskanta a ita ainihin fatin da suke, suna ganin kamar ba za su kai ga gaban da suke so su kai ba yasa suka sanja?
A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma 'yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka, barka da sallah da fatan mun yi sallah lafiya. Abin da ke faruwa a nan dangane da ra'ayinsa ko in ce abin da shi yake gani.
Na'am.
Wannan magana muna yin ta ne akan abubuwan da muke hangowa kuma muke cikinsa yau da gobe.
Na'am. Na'am.
Harsashe ne ko ba gaskiya ba da kuma zahiri abin da ke gudana.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi yasa a kullum in zan yi magana sai na ɗauko maka tun daga lokacin da aka ce dimokuraɗiyyan ko kuma siyasan ta zauna da gindinta yau shekara 16 ko 17, ko ba haka ba, tun daga 99 zuwa yanzu.
Mm. Na'am. Ka ce tun dai daga lokacin da PDP ta karɓi mulki kenan.
Yauwa, tun lokacin da PDP ta kama mulki zuwa yau muna gani, muna ji kuma muna saurare.
Na'am. Na'am. Na'am.
So babu abin da ya kubce mana daidai gwargwado a idonmu muke gani kuma muna ji muna abin nan.
Na'am.
So kuma wayannan mutanen da muke lissafowa har gobe har yanzu su ne. So abin da ke zahiri in ya ce maganan dimokuraɗiyya a siyasa waye kaza akwai wannan, ko ba haka ba?
Mm. Na'am.
Mutum yana da ra'ayi, yana da 'yanci ya canza jam'iyya saboda wasu dalilai.
Na'am.
Yana da dama ya canza jam'iyya ya fita daga wannan ya koma zuwa wannan saboda wasu dalilai.
Na'am.
Dalili na ci gaba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Sannan dalilin dan al'umma, dan kuma ci gaban ƙasa.
Na'am. Na'am.
Shi yasa a baya na faɗa a irin wannan ɗan jam'iyya yana iya yaƙar jam'iyyarsa idan ta saɓa ma ƙa'idoji da tsare-tsaren da ta yi ma mutane alƙawari wanda ta shimfiɗa.
Da ta shimfiɗa. Na'am.
Za ka iya yaƙanta ka nuna mata cewa ba ta yi daidai ba. In ta saurare ku fallan, in ba ta saurare ku ba za ku canza ta duka, saboda mutane da ku da mutane ku ne jam'iyyar, kuma abin da ta zo ta shimfiɗa muku shi za ku bi Shi kuka sa a gaba, in ta saba sai ku ci ta saba.
Na'am. Na'am.
To amma abin da nake so ka gane anan, tun daga lokacin da aka ɗauko tafiyan nan yau shekara 16, 17 zuwa yau, mutanen nan gaba ɗaya son zuciya ne da son kai. Wannan shine wadihan a abin da mu muka gani na zahiri a aikatance. Ka gane ko? Ina da hujjojina. Yau me yasa, tambaya nake ma, me yasa ba su tashi canza jam'iyyun ba, komawa wata jam'iyya? Ba kuma ina wani dan ina kare wata jam'iyya, a'a. Me yasa ni a matsayina na kishin ƙasa, a matsayina na mabiyi talaka wanda su suke jagoranta, me yasa ina kalubalantar su, me yasa ba su canza ba tun baya da aka samu mulki shekara 1, shekara 2, sai da aka zo shekara 3 guguwa da gangan siyasa ta kada na neman kujera, sannan suka fara canje-canjen, me yake da suna, neman canje-canjen jam'iyya? Sannan na biyu kuma, ina zuwa.
Yanzu to
Na biyu
Zan amsa
kamar inda kai tambaya.
na biyu ina zuwa. Ina zuwa.
Shi dama a ka'ida, kamar inda kai tambaya, zan ji tambayan ka, amma shi ɗan jarida ba a tambayan Ɗan jarida ba a tambayan shi, shi ke tambaya.
Ka gane ko? Ka gane? Me yasa? Saboda haka kaga wannan son zuciyarsu ne kawai. Yawwa. Wannan
To amma tambayan zan
Ina neman
son
wurwura ta
alfarma
zuciyarsu ne.
Kwamarar Nura Idraki.
Ka gane, son zuciyarsu ne. Ina son ka gane wannan.
Na'am.
Wannan yana nuna mana wani abu ne na biyan ba dan al'umma ba. Kuma gaba ɗayansu wajen mutum 15 da suka canza jam'iyya, ka gane ko?
Na'am.
Babu mutum ɗaya kwakwara har yanzu wanda na gani ko na ji ya je ya canza jam'iyyar nan a ward ɗinsa, a mazaɓansa. Akwai wanda ma har yanzu bai je mazaɓarsa ba, saboda ba al'umma yake mawa ba.
To amma Akwai wani abu da yawa.
Ka gane? Kansa yake mawa.
To amma kuma idan idan za ka yi kuma nazari, akwai da yawa akwai mutanen da suka ce wa'insu suna tunanin cewa sun canza jam'iyya ne saboda akwai kadangaren bakin tulu.
Har yanzu bai je mazaɓarsa ba. Kaga ba jama'a yake mawa ba.
Wannan kadangaren bakin tulun shi kuma burinsa ya tsaya a bakin tulu, ya hana a sha ruwan, kuma in an kar shi a kar tulu, in kuma an bar shi ya ɓata ruwa.
A barka kuma a ɓata Na'am.
To don haka suka ga da su gaba ɗaya su a yi bara a balayi, sai suka ga gwanda a koma a su fita da su bar shi, daga baya kuma sai su san yadda za su yi su mishi ko shigo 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 ba zurfi.
Malam, duk abin da zaka faɗa, wannan abu da ke zahiri, wa'innan mutane dai, wa'innan 'yan siyasa da muke da su a yanzu, muke ganin su ƙoro-ƙoro, sun yi wannan abin ne domin mulki, ba wai don wani abu ba, don mulki, don su samu mulki. Gashi nan suna ta rigima, sai rigingimu suke yi.
Yanzu mun ji sun yi domin mulki.
Wajen mutum takwas. Kaga akwai Kwankwaso, akwai Saraki, akwai Bafarawa, duk a PDP fa, kuma da APC suke. Akwai Tambuwal. Ka duba Tambuwal, jariri da shi, yaushe shigo siyasa, ya ci siyasa a sama. Amma shi in ka tambaye, in ka ma bincika ma meye dalilin ma da yasa Tambuwal ma ya koma ma ya abu ne, abun ma ya ka rasa ma me yasa ma, bai da ma wata hujja. Ka duba Atiku, ka duba wajen yan takara, wajen ka duba Makarfi, yan takara kusan mutum 10 fa.
Za mu zo akan wannan gaba.
Kuma duka dan a zaɓe su ne fa.
Kamar inda ka lissafo, za mu zo idan idan baka mance ba, idan baka mance ba, a shimfiɗan mu da muka yi, mun ce za mu taɓo waɗansu ɓangarori a cikin jam'iyyu.
Sun koma PDP ma rigima suke. Har yanzu. Saboda haka, ba al'umma suke ma ba, kansu suke ma. Mulkin kawai suke so.
Kamar inda na faɗa a tun farkon bayanin da nan muka fara shimfiɗa kan shi, mun yi maganan za mu taɓo wata jam'iyya wanda aka haɗa tattasai da attarugu da shi kan shi barkono, kuma ana so a sha miyan shuwaka.
Wannan shi ne.
Shin miyan zai shawo koko zai kiɓe? Abin da nake nufi shine wa'innan mutanen da kan lissafo duk sun taru sun runguntsuma a fati ɗaya. To ba mu sani ba shin ya tafiyan zai kasance, amma za mu koma tambayan shi ma a ƙarshe. Kuma ga muna so Malam Nura, ko in ce kuma Nura, shi zai amsa wannan tambaya. Amma kafin mu je, zan so mu koma kanka mu ji a menene ra'ayinka na ko da ke na maka tambaya ba a samu ba, ka riga ka ba mu amsa ba.
Na'am.
Zan so ka bani amsan tambayan da ne maka a farko na kasancewan dalilin da ya sa wa'annan mutane suka fita daga cikin APP, wannan AC, wannan AC
APC.
APC Suka fita daga cikin APC suka koma PDP.
zuwa PDP.
Zan so mu ji menene dalilin da ya sa suka fita tukunna.
Bismillahir rahmanir rahim. Zan baka amsa ne a matsayin ni na farko dai ina so masu kallon mu da har kai kan kaɗan jarida ku sani cewa ni ba wai wakilinsu ba ne ba. A'a, ina magana ne a matsayina na ɗalibin jami'a mai karanta ilimin siyasa.
A cikin siyasa akwai nazari. To wannan magana muke yi akan nazari na siyasa, kuma ni ina ganin ina kare wani ɓangare daga cikin wasu jam'iyya na shugabancin Najeriya. Maganar gaskiya shine, idan ka zo ka ce dan wani ya koma wata jam'iyyar shikenan ba shi da manufa, rashin manufa ne, rashin son cigaban al'umma ne, kamar yadda na faɗa a baya, ko ka kasance kana yi ne don propaganda, waɗanda ba su fahimci mecece siyasa ba ka wurgitsa tunaninsu su ga eh, ai haka ne, rashin manufa ne, ko kuma a'a, kana faɗa ne bisa iyakai fahimtar ka kenan, wanda in ka zo wajen manazarta siyasa ba za su, ko da baya mutum baya ra'ayinsu, ba zai yadda da wannan abin naka ba in dai gaskiya zai faɗa. Wannan magana ita ce ta gaskiya. Suna da yancin su koma kowace jam'iyya da suka yi, da APC da PDP. Abinda nake so al'umma mu fahimta cewa babu wata da aka a matsayinmu na musulmai, babu jam'iyyar da aka ɗora su akan doron addinin musulunci gaba ɗaya ma. An ka duba gani, tunani ne na kafirai aka zo aka ɗora shi aka. Ina so al'umma su fahimta don mu sassauto da zafafawa ko kuma ganin wane ba daidai, wane ba daidai yake ba. Yawan ka ɗauko Janar Muhammadu Buhari, musulmi ne. In ka ɗauko Kwankwaso, Muhammadu Rabi'u, duk sunan musulmai ne da su. Wannan shimfiɗa ne na yi saboda masu kallon mu su fahimci wani abu. Sannan na biyu, a dalilinsu da wani hujjarsu na komawa a jam'iyyar PDP, a nazariyar da na yi gaskiya shine akwai abubuwa da yawa da suka faru a jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC an kafa ta ne domin menene? A yaƙar wani jam'iyyar PDP bisa menene? Irin matsalolin da suka faru a baya. Amma sai ya zamanto aka samu matsala kusan shekara yanzu 3 muna kai, shine idan za ka faɗi gaskiya, ba wai maganar shugabanci ba, a jam'iyyar APC tsarinta da tautau da shi, ga duk wanda ya san menene siyasa, jam'iyyar APC na farko bata tafi tsari akan wannan majar da aka yi ba. Menene ko majar da aka yi? Cewa akwai rukunin 'yan New PDP, akwai 'yan CPC, akwai 'yan kaza, akwai 'yan kaza. To da aka samu mulki sai ya zamanto an ware 'yan kamar AC, su ne irin su Bola Tinubu, da 'yan CPC irin su Muhammadu Buhari. An haɗa kai da su, da su ake yin mulki, ake yin shugabanci. Kusan nan sai ya zamanto a cikin hakan ma, a'a, 'yan AC sun fi moriyar gwamnatin Buhari wajen samun shugabanci. Sannan in ka koma wajen aiki a ƙasa, a ɓangaren AC, irin ɓangaren da ya shafi kudu, kudun ma ya shafi Yarabawa, Yarabawan ma ɓangaren Lagos, kusan a bajetin ɗin ƙasa, wannan kowa ya sani mai bibiyar abu, ba wani batun APC ko mai magana ta gaskiya, an fi karkata da su wajen aikin ƙasa, an fi karkata da su wajen mukamai na shugabanci, na shugabancin mulki da ake yi. Dalili ko menene wannan? Shi yasa irin su mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su Bukola Saraki suka zo suka samu, suke ta nunin cewa a gyara, ana yin abu ba daidai ba, a gyara. Dalili dagiga ba dan tsaya, in ba manta ba, masu saura ba su manta ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a da su irin su Sarakin sun sha rubuta takarda a rubuce su kai wa tsohon shugaban APC wanda ya sauka kafin Adam Oshiomhole akan a yi gyara, amma uwar jam'iyya sai ta biris. Suka dawo rubuta takarda zuwa ofishin mai girma shugaban kasa Buhari. A matsayin Buhari da ya shigo mulkin nan na siyasa, ba mulki ne na soja ba, sai ya zama yana cewa shi aikin ba wannan ba aikinsa bane, aikin jam'iyya ne. A matsayin siyasa fa ya zo yi, ina siyasar kenan? Wannan ba ƙwarewa a ciki, ba siyasa a ciki. A matsayinka na shugaba, ko da PDP ce a lukut da giga, ko da PDP ce yau take da wata matsala, Buhari a matsayinsa wanda in dai so yake a tabbatar da demokradiyya a Najeriya, ake yin abin da ba demokradiyya ba ne, Buhari kamata ya zauna ko da sulhunta su ne, ya tsawatar musu akan abu tsari na demokradiyya. A ƙasashen da aka ci gaba haka ake yi, ba tare da menene a cikin jam'iyyar da kake ciki, amma mutane su kawo maka kuka kana kawo da kai abu ne da ya shafi jam'iyya kuma bayan ta ƙarƙashin wannan jam'iyyar ka shigo ka samu wannan abu. Sannan kuma abu na biyu, su Bukola Saraki sun wannan nema magana ne wajen su Kwankwaso, abubuwan da suke faruwa. Dalili kuwa, al'umma ina so su fahimci wani abu.
Ita fa wai in ka zo ka ce wai dan siyasa wai yana yi ne dan neman mulki, to ita siyasar mecece siyasar? Ai wasu malaman siyasa sun faɗa siyasa shine mulki.
To
Ai ana yin wani siyasa ne saboda shugabanci al'umma, ba wai dan wani abu ba.
yanzu mun ji siyasa ita ce mulki.
Look,
Abin da muke so mu sani.
Su Bukola Saraki sun yi wannan, su Kwankwasa ɓangaren rashin shugabancin jam'iyya da alkawarkan da aka yi ba suka musu, shi yasa suka fita daga APC. Sannan su Bukola Saraki, rashin adalci da ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban kasa, vice president Osinbajo, suke kutse a cikin a menene, a cikin budget da ake na kasa, kasafin kuɗi da ake yi na kasa, ba sa ba wa arewa abin da ya kamata.
Yanzu idan baka mance ba, idan baka mance ba. Idan baka mance ba,
Shi yasa suka yi targima, amma don propaganda sai aka zo aka canja al'umma, ake cewa su 'yan majalisa ba sa son shugaban kasa.
Akwai jawabin da shugaban ƙasa ya yi, akwai jawabin da
To ta yaya su so shugaban kasa su bayan majalisar shugaban kasa ba ta nuna adalci ga kowane ɓangare?
Idan baka mance ba, akwai jawabin da shugaba ƙasa ya fito ya yi a makon da ya gabata. Ya yi maganan cewa maganan jan ruwa, ya duba ya ga an fitar da bajet so nawa a kan jan ruwan arewa, Amma ba su yi ba.
A baya ko a yanzu?
Sannan kuma akwai abubuwan da da yawa ya fitar, su wa'innan 'yan majalisun sun ƙi sa hannu Senate akan tabbatar da wannan aikin.
A ba wannan na al'umma su fahimta.
Kuma wannan abu
Maganar nan da kai aka ka haɗa rigima da al'umma, wani zai iya fahimta haka. Maganar da kai an sha fitar da kuɗi ba ya aikin ba, mu yi adalci, ba magana ce su Bukola Saraki ba, magana ake a shugabancin da shugabannin da suka gabata, dan al'umma su fahimta. Wannan na ɗan yi correction kenan. Sannan na biyu, a yanzu Ibrahim law ya karanta, ya san doka. Ba shugaban ƙasa yana da haƙƙi a wajen zartar da wasu abubuwa. Haka zalika majalisa ta sanatoci da ta wakilai, su ma suna da haƙoƙi na zartar da wasu abubuwa. Amma akwai abubuwan da zaka ga cewa dole sai kowane shashi ya haɗu ya amince sannan abin zai tabbata, kamar bajet da ka ɗauko. Shugaban ƙasa ba shi da ikon dan kwamitin bajet ya je ya rubuto ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa, haka constitution ya rubuta. Mataimakin shugaban ƙasa shine yake mai tafi da, yani abin nan da nake nufi kai, tattalin arziki. Kwamitin tattalin arziki a ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa yake, amma shugaban ƙasa sai ya bawa a majalisar zartawa, sai ya kasance Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa, shine mai gabatar da kwamitin, ƙarƙashin sa ne ake shirya bajetin ɗin ƙasa, sai a domi a kawo majalisa. Daman haƙƙi ne, dole sai majalisa ta zartar. Majalisa tana da haƙƙi, ina so al'umma su fahimta.
Yanzu to
Tana da haƙƙi ta ga abin da bai dace ba na adalci na al'umma.
kafin mu je mu ga haƙƙin majalisa, yanzu zan koma gurin Ibrahim Abidu.
An karkata da wani ɓangaren saboda Najeriya dagiga
Yanzu kafin mu je mu ga Muna so kafin mu san haƙƙin majalisa.
One minute dan Allah. Najeriya an kafa ta ne ba a matsayin ƙabilu ɗaya ba. An kafa Najeriya ne a matsayin ƙabilu da yawa. Ba wai magana Bahaushe, Bayarabe, Inyamuri ake ba. Akwai Tibi, akwai Bafulatani, akwai kere-kere, akwai kaza kaza. Kowa yana da haƙƙi a Najeriya, kowa yana da haƙƙi. Amma majalisa in ta ga cewa an karkata da haƙƙi ga wasu mutane, a fa budget ɗin 2026 har zuwa 2018, magana ake an sa wa Lagos aikin biliyan 70 da ɗigo wani abubuwa, amma arewa, Northwest ga baki ɗaya mu wajen state 15, Kano, irin su Kano, Jigawa, Katsina da sauransu, an sa mana aikin 15 biliyan da wani ɗago wani abu, wanda kuma a wannan 15 biliyan akwai kuɗin da ake bi na aikin titi guda ɗaya biliyan 13 da ɗigo wani abubuwa. Su kuma Lagos an sa musu biliyan 70 da ɗigo wani abubuwa. Majalisa, ba ma majalisa ba, majalisa ita ta dattijai, ita ta fara kiran shugabannin arewa, Allah ya ji kan Dan Masani, shugabancin shugabannin arewa akan su gaya wa mai girma Muhammadu Buhari wannan abin da aka yi ba adalci ba. Shugabannin arewa suka je har fadar shugaban kasa suka faɗa mishi cewa abin da ake yi wannan kazan, a duba budget ɗin nan a gyara. Amma ka san mai Janar Muhammadu Buhari ya gaya musu? Cewa shi in ba za a kawo mishi wannan budget din ya sa hannu ba, an yi an gama, ba za a yi ba. Wannan dictatorial ship ake yi, ba shugabanci under leadership politically ake yi ba wannan.
Malam Ibrahim, ina jin Malam Ibrahim, ina jin ka.
Dole suna da ikon su canja jam'iyyunsu.
A ka ji dai duka irin batutuwan da ya yi. Shin wayannan maganan menene ra'ayinka akai, me za ka iya cewa? Amma idan muka da za mu kalli ta wani ɗan ɓangare guda ɗaya, za mu ga cewa Akwai abubuwa da yawa wanda Arewa ta ɓangaren kamar titin dogo, ta ɓangaren abin da ya shafi bajet na gyaran tituna da waɗansu abin da ya shafi tada Ajaokuta da sauransu, ga maganan jan ruwa. Shi kan shi waɗannan abubuwa ne muhimmi wanda Arewa in an yi tabbas sun san ci gaba ne. To amma kafin mu je ga wannan nuktan, za mu je mu zo mu tafi fasil domin mu ɗan shaƙi iska, mu ɗan shaƙi numfashi don ka ci gaba da daman ba da bayani. To masu kallon mu, muna jin irin dambarwan da ake tafkawa a cikin wannan zaure. Kar ku gaji da mu, insha Allahu za mu dan baku wannan dan sako ne domin ku shakata. Za mu dawo kuma ga su ainihin manyan bakinmu domin ku ci gaba da jin irin abin da ke kaiwa ke kawowa a cikin wannan zaure. Mu dan tafi wannan.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To madalla masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan sako da muka kawo muku. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye cikin shirin namu kuma mu ci gaba da jin dambarwan da ake tafkawa a wannan zaure. To Malam Ibrahim, kana jin dai abubuwan da yake faruwa da kuma irin bayanan da shi Kwamare ya yi bayani a kai. Shin me za ka iya cewa akan haka? Duk da ya kasancewan kamar inda na fara gaya maka, akwai abubuwa da yawa wanda Arewa a shekarun baya ba ta da shi, kamar abin da ya shafi titin dogo da abubuwan da suka shafi maganan jan ruwan nan, wanda tun lokacin mulkin baya an ta maganan bajet din a ya tsaya a abu, har lokacin Jonathan, lokacin da shi Umar Musa Yar'adua kenan ya ƙara fitar da bajet din, aka kama aiki ka'in da na'in aka tsaya. An yi nisa yaƙin da Jonathan ya karɓa ya tsaye da aikin. Yau gashi an waye gari Janar Muhammadu Buhari ya kawo a bajet, ya ƙara ba da umarni, kuma yanzu haliyan ana ci gaba da jan ruwan. Sannan kuma ga maganan tada maganan harkan sufuri na jiragen sama, wanda ana sa ran nan da waɗansu lokaci insha Allah shi ma zai tabbata.
Sannan idan muka ƙara komawa ga ɓangaren kamfanin ƙera ƙarafa, wanda ita ma tana ɓangaren arewa ne, wanda sama da shekaru nawa ba a same ta ba, ga kuma ɓangaren maganan jan ruwa na shi Mambila. Duka waɗannan, shin 'yan arewa za su iya rufe ido su ture su ce ba a yi masu komai ba, gami da kamar inda shi Kwamarar Nura ya bayani, ya ce duka abin da ake ma 'yan kudu ya fi yawa akan arewa? Me za ka ce akan wannan?
To, alhamdulillah, duk da shi comrade akwai maudu'ai da ya shishiga ya fita nan ya ɗau zafi da sauransu. Ka san shi harkan siyasa dama duk ta gaji irin wannan, kuma kowa da irin fahimtarsa, ko ba gaskiya ba? Shi yasa kaga a nan da ya ɗau zafi, ni kuma sai na yi abin nan kawai ina ta nazari ne akan abubuwan da ni nake ganin shi sun sa shi ya ɗau zafi, ko ba haka ba? Da ya ɗauko maganan tsari na majalisu, wanda doka har yake kawo maganan arewa wasu an musu aiki, can kudu ana ba su wasu abubuwa na ɓangaren aiki, kuma arewa an batta a baya da sauran. Wato ina son a inda za mu yi magana ne yanzu mu dawo kan maganan, kaga muna maganan ƙasa kenan, ko ba haka ba? Wannan babu maganan wata jam'iyya ko kuma waƙa, a'a, kawai wannan za mu yi magana ne akan ƙasan, saboda ita muke so kuma ita muke bi. A kullum ina gaya mana kaman barikin soja ne, Bature yana ce "Soldier go, soldier come, barrack still dey." To haka ake son ka ɗauki kishin Najeriya, ko ba haka ba? Wancan zai zo, wancan zai tafi, amma Najeriya tana nan. Ka gane? To kaga kai baka abin nan ba, kaman jami'a ne, ko ba haka ba? Ɗalibi zai zo, ɗalibi zai tafi, amma university, jami'a tana nan, tana nan. To haka nake ɗaukan Najeriya, shi yasa nake balancing ko ina, ko ba haka ba? Ba na ɗaukan ka 100 kuma ba na ɗaukan ka a ƙasa da 50. In zan soka, in soka 50, in zan ƙi ka, in ƙi 50.
A taƙaice dai yanzu
abin da yake faruwa a nan, a taƙaice, a gurguje, ko ba gaskiya ba? Idan ma ya ce maganan ma ba a yi ma wannan abubuwan da yake magana gaba ɗaya, ni ba su shiga kaina ba, ba haka ba ne.
To ya ne?
Saboda maganan da ke faruwa a nan shine wa'inda suka kawo mana ci baya ko kuma suke ba mu matsala, ko ba haka ba, wanda ya kamata al'umma talakawa su mai da hankali a kansu kuma su tsawata a kansu, su zuba ido a kansu a duk Najeriya a cikin masu mulki, su ne 'yan majalisu, su ne 'yan majalisu. Akwai abubuwan da da yawa da dama su suna alfahari da cewa su legislator ne, su ai suna da doka a hannunsu, dole duk abin da za a yi sai sun zantar, ko ba haka ba? Sai sun sa hannu, sun duba, sun yi waye. To wasu su da dama suna yin tunani akan haka ne sai su daƙile wayannan al'amura. Wasu kuma ba san ma menene ma dokan ba, kawai babbar riga ce, su zo su ɗumama benci, su zauna, su hana ruwa gudu. Ka gane ko?
Shi dai a taƙaice yanzu kana tare da maganganun Kwamarar Nura ke
A maganan shi na wajen shugaban kasa, a maganan shi na wajen shugaban kasa, ɓangaren zartarwa ta fada shugaban kasa, har ga Allah ba haka ba ne.
To yaya ne?
Shugaban kasa ya yi ƙoƙari 100%.
Kaman wa'in iri?
Yawwa, daga cikin ƙoƙarin da shugaban kasa yi, akwai abubuwan da da dama wa'inda ikonsa ya sa ake cin gajiyarsu ko kuma ake gudanar da ayyukan a yanzu. Amma inda an bi ta 'yan majalisun ne, da har yanzu jiya yau ba a kai ga gaci ba, saboda ya faru tun 99 zuwa yanzu iri-irin wannan. Amma akwai abubuwa kamar ayyukan nan da kake lissafowa, aikin dogo da wasu ayyuka na hanyoyi da sauransu, da manyan tituna na federal da sauransu, da kuma ayyukan da ya keta su arewa da su ruwan nan da sauransu.
Muna da sako da za mu karɓa na kira.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahma. Da wa muke?
Alaikum assalam. Ina yi wa manyan baki barka da zuwa.
Suna amsawa.
Kuma muna yi wa sarki ma barka da zuwa wannan shiri na wato nahiyar mama.
Ina amsawa sosai da sosai.
Wato shiri kan abin da ya shafi badakalar siyasa a Najeriya da sauran nahiyar ƙasashe na Afirka baki ɗaya.
Na'am.
Ina so masu kallo da bakin mu su fahimci wani abu cewa kamar yadda shi mai magana Malam Nura Ibrahim Cewa idan ana maganar siyasa, ana magana ne na shugabanci.
Na'am. Na'am.
Shugabanci shi kuma mu waɗanda muke musulmi, a galibin ƙasashen nahiyar mu ta Afirka za ka samu addinan da suka fi yawa Musulunci ne da Kiristanci. Su Kiristanci za ka samu suna yin siyasa, komai abin da za su yi suna yin shi ne akan addinin su.
Kwarai da gaske.
Tare da sun san cewa addinin su kungiyanci ne, ba wai addini suke yi wanda suke da tabbacin cewa zai karɓu ba. Mu kuma da muke musulmi,
Na'am.
gaskiyar al'amarin abin da muke tafiya a kansa. Amma sau da yawa sai mu dinga yin rikon na kashi akan duk wani al'amari.
Na'am.
A wani ɓangare kuma musulmin su za su zo suna ƙalubalen kai da ka fito kana ƙoƙarin nuna wa mutane wannan al'amari.
Na'am.
Wannan kina babin abin da ya shafi siyasa, shugabanci, kamar yadda shi Malam Nura ya bayani.
Na'am.
Kaga cewa musulunci ya yi ishara da cewa duk abin da yake da alaƙa da tafiya ta al'umma, ko da mutum uku ne, to dole ya zama akwai shugaba.
Eh, gaskiya ne.
Sannan wannan shugabanci yana da tsari na addinin musulunci da yake tafiya a kansa.
Na'am.
Shin idan muka duba ba kalubalantar abin da shi mai magana yake magana a kai cewa ana mai da hankali ga yin abubuwa ba ku shi yasa watakila wasu suka samu hujjar zare jikinsu daga cikin jam'iyyar su kuma wasu jam'iyyoyi.
Na'am.
Shin a ina suke lokacin da shi shugaban kasa mai ci na yanzu a Najeriya ya yi takara sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai sau huɗu ko sau biyar, sannan Allah ya bashi nasara.
Muhammad Buhari. Na'am. Na'am.
Kuma kotu tana dora shi akan cewa shi ne ya ci sau tari, sau uku ko sau huɗu, cewa shi ya ci, amma ana murƙushe shi. Shin waɗannan da suka tattaro lokacin da suka ga guguwar siyasar ta zo cewa lallai shi ke da nasara ko kuma shi suka yi wato canza sheka suka zo suka tafi da shi domin kare wayannan kujerun nasu. Yanzu kuma da suke ganin alamun cewa sun samu abin da suka sama ko kuma an rufa musu asiri na satar da suka yi, suke ganin wuyansu ya isa yanka, suke ƙoƙarin sake fifficewa domin su kalubalance shi a zaɓe mai zuwa don ganin abin da yake gudanarwa da talakawa bai yi daidai da su abin da suka saba wakilcin talakawansu ba.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa da ya
Na'am.
duk rashin adalci da ake tunanin cewa ana yi wa 'yan arewa, ba a yi musu kaza, ba a yi musu kaza. Shin su wane ne suke kashe 'yan arewa? Ba 'yan arewa ba ne ba?
To amma Malam Umar, kamar inda kai bayani da yawa wa'insu kamar a maganan a Kwamaran Nura da idan za mu lura da yawa wa'insu suna korafi ne akan wa'innan mutanen suna yaƙi da a wannan gwamnati ne na APC saboda kasancewar shugaba ya ba wa'insu ɓangare ƙarfi haka, ya ba su suna cin karensu ba babbaka. Shi yasa wannan dalilin yasa suka yi tsalle suka koma suka canza sheka. Me za ka ce akan wannan?
Lokacin da aka ce abokin gaba ya tunkaro ka a fagen daga, ya kuskure ka, kai nasara a kansa, aka zo shari'a aka murkushe ka, aka ce ma kai ne baka da gaskiya, tare da cewa shi ke ɗauke da babban makami, kai kana ɗauke da ƙaramin makami, kuka sake yin wannan a matsayin gasa. Idan baka manta ba, lokacin da aka zo yi ma Buhari makircin makirci wanda aka ƙwace mulki, wanda duk ko mutum bai da ilimi ya san wannan, aka hada wai yarjejeniya ta wato ɗan kure tsakanin shi da wayansu shugabannin ƙasashe masu takara, wanda akwai Ribadu a ciki, akwai Shekarau a ciki. Jonathan lokacin da yana mulki, ai shi ma ɗan takara ne, bai da tabbacin zai hau shugabanci. Me yasa bai zo an yi da shi ba? Aka yi da Buhari. Ma'ana da 'yan arewa ake amfani ake cutar da 'yan arewa. Saboda haka wa'annan yanzu da suke ake ganin kama ana ba su fifiko, Buhari ya gwada Buba Galadima sau nawa suna tafiya da shi. Mutane da yawa Buhari ya gwada su a 'yan arewan, ya tabbatar da ba ci gaban arewa suke so ba. Yanzu wanda suke kalubalantar sa baki ɗaya, ai sun mai da akala ga arewa. Ka faɗa min daga kudu mutum guda ko huɗu ko biyar waɗanda suka fito suna kalubalantar Buhari. Hasali ko yau in ka bibi labarai za ka samu sama da a jihar Edo ne sama da mutum miliyan nawa aka ce sun koma a jam'iyyar APC. So galibi mutanen mu na arewa da su ake amfani ake cin amanar arewa. Saboda haka dan Buhari ya canza akala a tsarin siyasa kamar yadda suke magana cewa ai siyasa, siyasa, siyasa. To ai siyasar ce yayi, ga wayanda suka taimaka masa, suka kwato masa haƙƙinsa ko kuma suka mara Saboda sun san
Mun gode.
Malam Umar, kasancewan lokaci, mun gode da wannan Mun gode da wannan gudunmuwa da ka bada.
Biya musu muradunsu.
Kasancewar lokaci, yanzu za mu koma gurin manyan bakin mu, su kuma mu ji me za su ce. Yanzu bari in koma kai tsaye gurin Malam Nura.
Na'am.
A Malam Nura, ka ji abin da mai kira ya ce, Umar Isa daga Khartoum, yana magana akan kalubalantan su kansu wa'annan mutane haka da suka tsalle suka canza sheka. A taƙaice a bayaninsa, idan muka fahimta, kamar da gudunmuwansu aka taru duka aka dagula duk wa'insu al'amari, shi yasa har ya kawo rashin yaƙini da shugaban ƙasa bai musu ba, har ya ba wa'inda yanzu ku kuma kuke zargin cewa kamar ya ba su dama ne suke cin karansu ba babbaka. Me za ka ce a kan wannan lamari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A maganganunsa da ya faɗa, tabbas ra'ayinsa ne, ba za ka hana shi faɗar haka ba. So amma Yawwa.
Kamar inda kai ma kake faɗin naka ra'ayin kenan.
Ni ina faɗar ra'ayina ne, amma a bisa ilimin siyasa, ba a bisa ra'ayin kan kaina kawai ba.
Ilimin siyasa na Najeriya ko na idan aka ce ilimin siyasa.
Yawwa, bari ilimin su Wanda duk suka san menene siyasa ilimance za su fi fahimtar abin da nake faɗa. Sannan kuma in ma wanda suke buɗe ƙwaƙwalwarsu za su yadda da magana ta ko suna bibiyar al'amura. Kamar misali maganar da na faɗa a kan su ɗan masani sun ji wajen Buhari ya ce shi in ba za a kawo mai constitution ba. Wannan maganar ina da hujja a kanta. Naja'atu 'yar Buhari ce, akwai bidiyo da komai, ita ce ta hira irin wannan interview din ta faɗa cewa ga Buhari ya aikata. Sannan shugaban samari na Arewa shi ma ya hira ta awa guda ya faɗa, ya ce da shi aka je aka aiwatar da wannan abu, Buhari bai saurari mutane ba. Sannan maganar Man Umar da ya faɗa akan, eh, gaskiya ne maganar akwai waɗanda su ba misali kishin arewan ne a gabansu ba, suna kawo arewa matsaloli. Wannan tabbas duk wanda yake bibiyar al'amuran siyasa ya san akwai wannan irin waɗannan matsalolin, musamman ga mu mutanen arewa. Da yawan wasu 'yan siyasa mu gaskiya ba su san kansu ba. Kawai suna yin siyasa ne bisa menene abin da za su samu. Amma ni abin da nake so al'umma su fahimta, aiwa kowa kuɗin goro ba adalci ba ne ba. Misali, za ka zo ka ce duk wanda bai bi Buhari ba shikenan azzalimi ne, menene abin nan ne. A kuma ilimi na siyasance, duk wani mai ilimin siyasa ya ji kana faɗa duk wanda bai bi APC ba ko bai bi Buhari ba barawo ne, azzalimi ne, wallahi dariya za a yi ma. Dariya za a yi ma. A listen to me. Yanzu misali, dukkan waɗanda suke tare da Buhari mutane ne masu gaskiya? Tambaya. Yau an fara kwankwasa a yan gani. Shugaban DSS gashi nan a jarida, ga komai ta fitar cewa yau da aka kwankwashe shi me aka gani? Na kusa da Buhari ne, ɗan garin Buhari ne, Daura ma biyarin ɗinsa Daura ake faɗa. To ina so mu kasance masu yi wa junan mu adalci. Sannan kuma arewa, idan ka zo ka ce duk 'yan arewa ba masu kishin arewa ba ne, ban yarda da kai ba. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba wai ina kara Kwankwasa ba ne ba wai saboda Kwankwaso wani abu zai mun ko kuma yana da wani abu da mun, a'a, ina kara Kwankwasa ne bisa aikinsa da na gani a ƙasa na kishin arewa.
Kaman wa'insu?
Misali, kafin ma in zo maka jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bayan cin shugabancin Buhari, ai an samu matsaloli na rigingimu a gari daga a cikin garuruwan da da PDP ma babu wannan matsalolin, kamar irin su Zamfara yanzu da matsaloli suke faruwa, da sauran state state da aka samu matsaloli na Fulani da sauran wasu abubuwa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Buhari ba za ka ji ya yi magana ba ko gwamnatin Buhari akan cewa ana jajantawa al'umman nan, sai dai menene, ka ji an yi shiru. Amma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi zai ɗau kafa ya je garuruwan nan ya kai musu shinkafa, ya tausaya musu, ya samu gwamnan garin ko na wace jam'iyya ne ya yi mishi magana cewa abin da ake ba daidai bane, ba daidai bane, kuma ya je har inda wa'annan mutanen suke, musamman 'yan gudun hijira, ya kwantar musu da hankali. Haka ake son shugabanci.
Amma ba ka
Daƙiƙa. Wannan shi yasa da yawa wannan yana daga cikin iya siyasar Kwankwaso, wallahi tallahi.
Amma ba ka tunanin shi yana haka ne don wani su maslaha na
Minti ɗaya. Duk wanda ya san mecece siyasa, wallahi sanda Kwankwaso yana wannan zagaye-zagayen na mutane, ba batun wani wai da wace niyya yake ba, kawai a matsayinsa na shugaba mu muna yi mashi kyakkyawan zato. Haka addinin Musulunci ya nuna mana, kai wa dan uwanka musulmi kyakkyawan zato. Shi wanda yake shugaban al'ummar Buharin ai bai zo ya jajantawa al'ummar ba, amma da aka zo aka taba Kiristoci, Buhari sai gashi har da ɗaukan kafa da ba da kuɗi, miliyoyin kuɗi, ya je ya kai wa mutane akan cewa wai a yi haƙuri. Akwai me yawa musulmi shi kuma a matsayinsa na ba shugaba ne. Listen to me, Malam Umar ya yi magana a matsayin wai taimakawa da mutane suka taimakawa Buhari, wai akan shi isa zai taimaka musu. Ashe ya zama da ya fito neman ƙuri'a al'umma sai ya zo ya ce ni iya waɗanda suka taimaka mu su zan taimaka.
Malam Ibrahim, ina jin ka.
Kaga wannan ba haka ake son shugabanci ba.
Malam Ibrahim, ina jin ka. Me za ka ce akan wannan batu?
Wannan a maganan da Comrade yake yi magana ne na supporting kawai abin da ke zuciyar shi na yawa kai tsaye kawai tsakanin shi kawai da abin nan.
A taƙaice kana nufin da yana goya yana kawai soyayya ne
Amma duk abin da za ka yi ana son mutum ya yi adalci. Kuma idan ka ce maganan ilimin siyasa ko dole sai yan samu masu ilimi. Dama babu wanda ya ce gaba ɗaya ba a ma kowa kuɗin goro ai. Kuma al'amari na siyasa hanjin jimina ne ai, akwai na ci, akwai na zubarwa, dole. So ba za ka taɓa musu cinikin goro ba. Kuma gaba ɗaya in ka ɗauki rayuwar mata mu ta Najeriya, mu al'umman tun daga talakan har zuwa masu mulkin, gaba ɗaya ya kamata ma mu tambayi kanmu duk wannan daɓin daɓa da ake yi, tsarki da kunu, gaba ɗaya mu tambayi kanmu me yasa, me ke kawo shi a siyasance. Ni ina yawan gaya ma tun daga 99 zuwa yau, idan ka ce Kwankwaso ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, har gobe muna tare da Kwankwaso kuma muna faɗan ayyukansa na alkhairi.
To yanzu
Amma abin da nake so ka gane a nan, idan an ɓata a baya, suwa suka ɓata? Idan kuma an gyara, suwa ke gyarawa, kuma suwa suka gyara?
Yanzu abin da nake so Kwamar Nura, kasancewan yanzu muna da minti ɗaya kacal.
Sun samu dama shekara 16 ko ba haka ba?
Na'am.
Zan so kai mana ta'aliki kaɗan a cikin wannan magana.
Kana ta bashi dama ai, wannan kusan shi ya ce shi wannan abin nan shine aka ma ai. So shi yake ta yake ta ɗaukan abin nan saboda menene?
Ba tambayar da kan mu ɓata
Shi gaba ɗaya ka gane ko?
Kasancewan da yawan akwai abubuwa da bisa lura Kakan wafaka masa,
Ka gane ka gane ko? Shi gaba ɗaya kai yanda kake mai tambayar, ko ba haka ba, da kuma yanda kake bashi abin nan, kamar wata dama ce ya baza koli, ka gane ko, yake abin nan. Amma ni in ka lura da ni gaskiya, ko ba haka ba, ni ba ni da wani mutum, wani gwani da zan ce maka gashi kaza kaza.
Kamar yadda ka ce ta'aliki akan Kwamar Ibrahim. Ka fahimta?
Ban da gwani.
Kamar yadda ka ce na yi ta'aliki.
Saboda siyasa ba ta da gwani, amma ƙasa ta ita nake kishi, kuma abin da ke tafiya shi muke dubawa.
Shi kankin kansa a yanzu a cikin maganarsa.
Ko ba gaskiya ba?
Ai gashi ya nuna wa duniya, ya tabbatar da cewa Injiniya Dr.
Ka gane ko?
Rabi'u Musa Kwankwason mutumin kirki ne mai kishin arewa. Kuma na biyu, idan ya yi magana akan soyayya ta da Kwankwaso ko supporting na Kwankwaso, ya faɗi gaskiya. Yes, ina supporting ɗin Kwankwaso saboda supporting ɗin al'umma ta da yake yi.
Abin da nake so ka gane. Ka gane ko? Ka gane ko?
Saboda aikin da ya wa jihata.
Ina zuwa.
Ka fahimta? Amma ba wai ina kin Buhari ba ne, ba kuma wai ina rashin cewa Buhari 100% yana da matsala ba.
Abin da muke magana. Ka gane? Duk magana, ina zuwa, ina zuwa.
Wannan tun a hiran mu ta baya na faɗa.
Mun ji. Ina zuwa.
Ina magana ne akan menene, ina so a fahimci wani abu akan irin matsalolin gwamnatin Buhari. Ka fahimce ni? Ai na yi magana, na ce Malam Umar ya yi magana, amma na tabbatar da magana, na ce yes, akwai 'yan arewa da yawa waɗanda suke ba arewan ne a gabansu ba, mulkin ne a gabansu.
Nura.
Kuma 'yan arewa da yawan, yes, ina ƙara tabbatarwa da yawa shugabanni masu yin siyasa a arewa ba su san mece siyasa ba, kuma ba sa kishin mu da yawa.
Wa'innan mutanen. Ka gane ko? Ina zuwa. Ina zuwa.
Amma kuɗin gora ne ban yadda a ce kowa da kowa ba.
Ina zuwa. Yawa. Abin da yake faruwa.
Yau ya kamata ka tambaye ni da kuma me zan yaba wa Buhari. Shi na tabbatar da na ce Buhari ba abin da ya na yi wa Buhari rashin adalci.
Abin da nake so ka abin da nake so Abin da nake so ka gane.
Tambaye ni me Buhari yayi da zan iya yaba mishi.
Ina zuwa. Wa'innan mutane da muke magana, kowa ya sani zahiri, ka ce wani siyasa, ka ce wani waye, ka ce wani waye, duk abin da za mu faɗa wannan abu ne wanda mun saba gani kuma muna tare da su. Dan mulki suke yi domin menene? Inda demokradiyyar suke mawa domin ci gaban al'umma da yankunansu, ko ba haka ba? Eh, me zai ina zuwa mana, ina zuwa.
Comrades, comrades.
Kai, ni ba na jahilci gaba ɗaya adawar siyasar, adawar siyasar ma ba mu iya adawar siyasa ba.
duk sanda lokaci wani
Wannan ba adawar siyasa ba ne.
Yana daga cikin
Idan har adawar siyasa za a samu ci gaba, wani ya zo wai shi dan adawa bari ya takara, wannan ba shi ba ne.
yana daga cikin abin da nake so masu goyon jam'iyyar APC
Muna ganin da irin dambarwar da ake a cikin wannan lokaci.
Ko ba haka ba? Ka duba shekara 3
Za mu iya tattare tabarman shirin namu a daidai wannan lokaci. Ni Mansur Ibrahim naku da na shirya na gabatar nake cewa da ku mu tara a wani mako, insha Allahu za mu ci gaba da jin me wata waina za mu ci gaba da toyawa a wannan guri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.